Shugabannin ƙungiyar AES na yankin wato Sahel sun kammala taron koli a karo na biyu da jaddada ayyukan haɗin gwiwa tsakaninsu.
Akwai niyyar ƙirƙiro kuɗi na bai ɗaya na ƙasashen nan guda uku, amma kuma sai an bi an su ƙa'idodi. Ƙa'idodin nan shine kuma kuna da kamfanuka masu sarrafa kaya iri-iri wanda kuke ambaliyar su waje.
Za kuma mu je ƙasar Morocco inda ake gasar cin kofin nahiyar Afirka a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya. Rahotanni daga Arewa maso gabashin Najeriya na cewa an ji karar abin fashewa a wani masallaci a birnin Maiduguri na jihar Borno a lokacin da ake sallar magariba. Aƙalla mutum bakwai ne suka mutu, wasu da dama sun jikkata. Kawo yanzu kuma babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan harin wanda ake kyautata zaton na ƙunar baƙin wake ne. Wani ganau ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sun fara ne da jin ƙara mai ƙarfin gaske, daga nan kuma sai baƙin hayaƙi ya turnike masallacin da ke kasuwar Gamboru a jihar. Jihar Borno da kewaye dai ta sha fama da hare-hare na masu da ƙayar baya na Boko Haram, inda suke kai hare-hare a makarantu da wuraren ibada da kasuwanni da sauransu. Ko da yake a 'yan shekarun nan an samu kwanciyar hankali a jihar. Ƙasashe 14 ciki har da Birtaniya da Jamus da Faransa da kuma Japan sun yi Allah wadai da amincewar gwamnatin Isra'ila na gina sabbin matsugunan Yahudawa a yamma da gabar kogin Jordan da 'yan kama wuri zauna suka mamaye. Sanarwar haɗin gwiwar da suka fitar sun yi kira ga Isra'ila ta janye ƙudurinta na gina matsugunai 19 kan cewa hakan ya saba dokar ƙasa da ƙasa da kuma haɗarin ɓarkewar rikici. Ministan kuɗin Isra'ila mai ra'ayin riƙau Bezalel Smotrich ya ce matakin amincewa da matsugunan an yi shi ne domin hana samar da ƙasar Falasɗinu. 'Yan majalisar Isra'ila sun amince da dokar da za ta baiwa 'yan siyasa damar gudanar da bincike kan harin da Hamas ta jagoranta a ranar 7 ga watan Oktobar 2023. Sun dai amince da dokar ne tun a karatun farko, ba kamar yadda iyalan waɗanda harin ya tsirtsa da su ba suka buƙata tun da fari na gudanar da bincike mai zaman kanshi kan lamarin. Gwamnatin haɗakar Isra'ila dai sun kaɗa ƙuri'a kan dokar, yayin da mambobin 'yan adawa kuma suka yaga takardar a matsayin bore. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ki amincewa a samar da kwamiti na musamman da zai duban tsanaki kan batun, matakin da masu sukar shi ke cewa ya saba wa doka. A dai ka'idar dokar ita ce alkalin kotun koli zai naɗa wani kwamiti mai zaman kanshi da zai gudanar da bincike musamman kan gazawar gwamnati na kare iyakokinta a lokacin wannan harin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kama mutum 13 da ake wato 11 da ake zargi da hannu a harin da aka kai garin Tavan da ke wajen birnin wato Johannesburg na Afirka ta Kudu. Gano sun ce mutane 12 ne suka je ɗauke da bindigogi cikin motoci biyu tare kuma da buɗewa mutane wuta a safiyar Lahadin ƙarshen mako.
Preliminary investigations have revealed that the motive for the mass shooting at
Wakilar BBC ce binciken farko ya nuna ta yiwu harin da aka kai Gwana Kola Tavan na da alaƙa da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sanda kuma sun ce tara daga cikin maharan 'yan Lesotho ne, ɗaya kuma ɗan Mozambique, sai kuma ɗaya da ake kyautata zaton ma'aikacin wurin haƙar ma'adinai ne na ƙasar. Ana dai tuhumar su da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da laifukan da suka shafi ƙaura. Hukumar ƙididdiga ta gwamnatin Bangladesh ta gudanar da bincike da ke nuna attajiran ƙasar na biyan cin hanci a yawancin ayyukan gwamnati. Gunduman Nakoli dai ita ce a sahun gaba a binciken da inda kusan kashi 60 na mazauna yankin suka ce sun biya na goro ga jami'ai. A yawancin yankuna matalauta kuwa suna da wato suna ba da cin hancin kashi 15 cikin 100. An kuma yi amanna an fi matsawa iyalai matalauta lambar biyan na goron. To amma kuma ƙididdiga ta nuna cewa masu samun kuɗaɗen shiga mai gwabi-gwabi sun fi biyan na goron domin samun kwangila ko kuma wata alfarma. Sama da mutum 80,000 aka gudanar da binciken a kansu a gundumomi shida na ƙasar ta Bangladesh. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Jalla, yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan majalisar Isra'ila sun amince da dokar da za ta baiwa 'yan siyasa damar gudanar da bincike kan harin da Hamas ta jagoranta ranar 7 ga watan Oktobar 2023, ba kamar yadda iyalan waɗanda harin ya ritsa da su suka buƙata ba na bincike mai zaman kanshi. Ga rahoton Abdu Halilu.
An dai samu shanya ruwa rana a ƙasar Isra'ila game da maganar.
Suwa ya kamata a baiwa nauyin gudanar da bincike kan harin na ranar 17 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Mambobin majalisa a majalisar ta Isra'ila sun tayar da jijiyoyin wuya kan wannan lamari a zauren majalisar, sai dai ɓangaren masu wurin jaye sun nemi da a kaɗa ƙuri'ar amincewa kan wannan lamari ko kuma akasin hakan. Da dama a Isra'ila sun yi imanin cewa wannan doka ta samu ne sakamakon gwamnati na da ƙarfi wajen cewa ga wanda zai gudanar da bincike kan lamarin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha faɗar cewa ba za su amincewa da sauyi da wasu daga cikin 'yan uwan waɗanda lamarin ya ritsa da su ke son samu ba. Wani abu dai na kafa kwamiti na ƙasa da zai tabbatar da hakan. Yin hakan ya sa masu kushe Mr. Netanyahu na cewa wannan lamari ya sha bamban da tsarin da ya gabata, ganin cewa an naɗa shugaban kotun koli a kwamitin bincike mai zaman kanshi, abin da ya kasance wani babban kuskure ko kuma cikas a cikin lamarin binciken mai zaman kanshi.
A gaida Abdu Halilu. To yau ce jajibarin Kirsimeti a sassan duniya da dama, inda al'umma mabiya addinin Kirista ke shirye-shiryen gudanar da bikin a gobe Alhamis. Zabairu Ahmad ya zagaya wasu wurare na birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kuma ya tattauna da wasu mabiya addinin Kirista game da wannan rana da ma irin tanadin da suka yi mata, ga kuma rahotonsa.
A wannan rana da ke matsayin jajibirin Kirsimati, mabiya addinin Kirista a sassan duniya da dama na shirye-shiryen soma bukukuwan sallar Kirsimatin mai matuƙar muhimmanci gare su. A nan Abuja, tamkar ko'ina gari ya ɗauki ɗumi, inda aka ƙawata wurare da dama da gululuwan lantarki masu launi daban-daban, yayin da kasuwanni suka cika da masu shiga domin sayen kayan sakawa da na abinci da sauran kayan amfani. Gani a kasuwar Wuse, inda akwai al'umma da dama da suka zo su yi sayayya, musamman al'ummar Kiristoci da suke ƙoƙarin su sayi kayan abinci da sauransu saboda shirye-shiryen gudanar da Kirsimeti da za su yi a gobe. A wannan kasuwa ta Wuse na zanta da wasu daga cikin Kiristocin da na haɗu da su.
Abun farin ciki ne ai, kowa na celebration, so I think it's a time of jin daɗi.
Yanzu gashi na ganki a kasuwa kuma kin zo ki sayi kaji, ya kika samu farashin?
To, price ɗin sai a hankali, mun gode Allah dai, tunda dai Allah ya bamu kuɗi mu siya, ai ya zama dole sai mu siya.
Baya gare shi, abubuwan kamar sayawa yara kayan sakawa da tufafi haka da takalma da sauransu, an samu an yi?
Eh to, wayansu mu mun samu mun yi, wayansu kuma ba su samu sun yi ba. So ina son wishing every Christian happy Christmas da happy New Year in advance. Mu ci gaba haka, kaɗan da ake da shi za a yi manage.
Thank God for life for today, for making us to see 24.
Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana ta jajibir, wato 24 ga watan Disamba, kuma mun yi imanin Allah zai nuna mana Kirsimeti a gobe lafiya. Yanzu dai babu damuwa, babu wani ƙalubale.
No challenges, no challenges.
Wannan ɗan kasuwa ne a kasuwar Tause ya ce duk da yake rana ce da bisa al'ada suka saba ganin masaya, amma kuma suna tsammanin rashin kuɗi a hannun jama'a ya sauya lamarin.
Gaskiya fa, kasan kamar yau ne shine kuka gani mutane a cikin kasuwan, ba haka ba wallahi tun aka shiga watan Disamba gaskiya sai da yau ne, jiya ne da yau ne muka kai mutane haka wallahi. In ba haka ba wallahi ba wani bambanci da ordinary days kamar yau kuma da sauran ranar da haka.
Kamar akwai tsadar rayuwa ne ko rashin kuɗi ne ke damu al'umma?
To wallahi rashin kuɗi ne, kaya bai da tsada. Kamar mun da muka sai da kaya the same same price kaya muka sai da da haka muka sai da shi ma yau ma. So bai kara kuɗi ba, amma rashin kuɗi ne, mutane ko su zo su ce wai ba kuɗi ba da za su siya kaya da yawa. Dama shinkafa an siya shinkafa wajen 100,000 ma 90,000, amma ga shi yanzu buhun shinkafa mai kyau ma ana sai da 50,000 da biyar.
A katafaren kamfanin sayar da kaya na Sahad Store da ke tsakiyar Abuja, harabar kam cike take makil da masu sayan kaya, kusan ababen hawa sun toshe kafar da mutum zai iya shiga.
Very happy time for every one of us. As you can see, the atmosphere alone.
Lokacin farin ciki ne gare mu, kamar yadda kai ma kake gani, yanayin ana cike da murna, kuma hakan na nuna za a yi bikin Kirsimeti mai armashi a gobe. A yanzu na zo sayan kaji ne, kusan babu wani ƙalubale. Mun gode Allah da ya raya mu zuwa bana. Ina yi wa al'ummar Kiristoci barka da Kirsimeti da kuma shiga sabuwar shekara.
A very, very happy Christmas and a prosperous New Year in advance.
Ina akan hanyar Ahmadu Bello Way wadda ta haɗa ma'aikatan gwamnatin tarayya da ofisoshin gwamnati zuwa wasu sassa na birnin tarayya Abuja. Sai dai kuma abin mamaki, galibi daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 6 na yamma zaka ga hanyar cike take da masu zirga-zirga, musamman ma'aikata da ke tashi zuwa gidajensu. Amma kuma a yau hanyar ta ɗaɗe, kusan babu kowa, saboda galibin mutane sun je hutun Kirsimeti a garuruwansu, musamman masu Kiristoci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tumadalla. Idan muka je jamhuriyar Nijar kuma, an kammala taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar Sahel karo na biyu a birnin Bamako, inda suka amince da ƙarin wasu ƙa'idoji da nufin ƙarfafa tsarin ƙungiyar, a cewar sanarwar ƙarshe da aka fitar. Shugabannin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar sun amince da ƙarin wasu ƙa'idoji guda huɗu da suka shafi tsaro da daidaita harkokin diflomasiya da ayyukan raya ƙasa da kuma tsara tarukan 'yan majalisar ƙungiyar, wanda aka ɗora majalisar ministoci alhakin tabbatar da aiwatar da su. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugabannin ƙungiyar ta IOS sun yi nazari kan ci gaban da aka samu na shekarar farko na ita wannan ƙungiya, inda suka yaba da ci gaban da aka samu a fannonin siyasa, tsaro, tattalin arziki da kuma diflomasiya. Da haka kuma suka amince da bayanan taron majalisar ministocin da aka yi a ranakun 20 da 21 ga watan Disamba da ya gabata, da kuma rahotannin tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS da ci gaban hukumomi. Taron ya kuma kaddamar da samar da wasu cibiyoyi na haɗin gwiwa da suka hada da bankin zuba jari da raya ƙasa. Har yanzu dai ana ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren ƙarshe daga hukumar gudanarwar bankin, sai dai kuma ba a san wanda zai jagoranci bankin ba ko kuma lokacin da za a sanar da muhimman alƙawura. Sai dai in ji ministan tattalin arziki da kuɗi na Mali, Alusaini Sanu, sabon bankin zuba jarin na IOS zai fara cikakken aiki nan ba da daɗewa ba, amma bai bayar da lokacin ba. A nasu ɓangare, masana tattalin arziki irin su Dr. Soli Abdullahi na ganin wannan banki na da mahimmanci a yunkurin ƙungiyar na samar da kuɗinta na kanta.
Akwai niyyar ƙirƙiro kuɗi na bai ɗaya na ƙasashen nan guda uku. To su kuma kuɗi yin su yana da mahimmanci, amma kuma sai an bi an su ƙa'idodi. Ƙa'idodin nan shine kuma kuna da kamfunnuka masu sarrafa kaya iri-iri wanda kuke ambaliyar su waje kuna sayar da su, a lokacin nan kuɗin ku suke da ƙarfi, suke daraja, suke karɓuwa. Amma yanzu ina ta maha lokacin bai ba. Kuma in ba a yi su ba yanzu, to ya ne za a zanki kauce ma wannan kuɗi na Faransa wanda take zubo mun su, wannan Faransa fa cikin kasuwancin da muke yi a cikin sai da hajojin da muke yi na yau da gobe.
Shugabannin ƙasashen kuma sun kaddamar da gidan talabijin na Sahel AES da suka ce za ta taimaka wajen daƙile gurɓatattun bayanai tare da baiwa yankin muryarsa. Jibril Hamani ɗan jarida ne a jamhuriyar Nijar na da ra'ayin cewa wannan talabijin zai yi tasiri wajen cimma wannan guri.
Hanyar da aka bi ko aka ba ƙarfi don a tada mutane hankali, hanyar nan na ba da labarai. Cikin wannan yaƙi ne muke. Kuna gani bisa yanar gizo irin labarukan da ake nan gaba da. Labaruka ne wanda ba na gaskiya ba ne ba. Ɗauka ko ake a watsa dan dai a tada mutane hankali a watsa ƙasashen IOS. Wanga talabijin IOS kenan yanzu muhimmancin shi ma duk abin da zai diba IOS, duk labarin da zai dibin IOS, in kana so ka ji shi ko in kana so ka ji gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, in ka ta bisa wannan talabijin IOS za ka shi.
An caccaki manyan ƙasashen ƙetare musamman Faransa a yayin taron kan zargin amfani da albarkatun ƙasa da kuma ƙaryata bayanai. A ƙarshen taron dai an damƙa wa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore shugabancin ƙungiyar na tsawon shekara ɗaya, wanda ya gaji shugaban ƙasar Mali Assimi Goita, lamarin da ke nuni da ci gaba da jagoranci a cikin ƙawancen.
A gaida Cima'ila Isufu. To yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan kwata a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.